الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلاما على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yau za mu tashi daga shafi na 56, babun nahi an istinja'i bil yamin. Babun nahi an istinja'i bil yamin, hadisi na 47 a wannan littafin albarka, Sunan Nasa'i rahimahullah. Malam ya ce babun nahi, babin hani, anil istinja'i bil yamin, daga ainihin yin tsarki da hannun dama. Yace akhbarana Isma'il ibn Mas'ud حدثنا خالد قال أنبأنا هشام عن يحيى عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبي قتادة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا شرب أحدكم فلا يتنفس في الإناء، وإذا أتى الخلاء فلا يمس ذكره بيمينه ولا يتمسح بيمينه. Wannan hadisi ya shafi matsaloli guda biyu zuwa uku. Matsala ta farko, gaban farko: idza shariba ahadukum fala yatanaffas fil ina. Idan ɗayan ku ya sha wani abu, ruwa ko madara ko wani abu daban wanda yake ana shansa ne ba ana ci ba, ko menene wannan abu, sawa'an abubuwa na da kamar farau-farau misali, ko kuma ruwa, ko kuma abubuwa na sha a yanzu da ake sha, irin kwalabe da aka sabantar da su, wanda kuma mu'azzam nasu ba su da fa'ida, sun taimaka wajen cututtuka, kuma sun daɗe ana amfani da su, sun shiga jikin mutane. To duk abin da yake sunan shi sharab, to in ɗayan ku ya sha, fala ya tanaffas fi ina'i, kada ya yi numfashi a cikin kwanon da ya sha ruwa a ciki, ko farau-farau a ciki, ko wani abu daban, ko madara ko wani abu daban. La ya tanaffas. Wannan hani na cewa kada ya yi numfashi, la ya tanaffas, hani ne na ladabi, ma'ana hani ne na tsafta, hani ne wanda yake na ciyaye lafiya. Shi yasa aka zurfafa an ce kar la ya tanaffas. Rashin numfashi a cikinsa shi ya fi, saboda zai yiwu ka sha ka ba wani, kuma wani abu daga hancinka ya zuba a ciki, ko kana da mura ko na haka, zai yi ciwo ya faɗa a ciki, ko sinadarin ciwo ya fita daga cikinka ya faɗa a ciki. Zai yi kuma ko babu ciwo zai haddasar da kyama ga wani, saboda wani yana da kyama, zuciyarsa yana saurin tashi, yana da iyafa ko yana da takazzus, tashin zuciya. Saboda haka, saboda wannan zai yi kuma majina ta fita daga ainihin hancin mutum, ko wani abu daga bakin mutum misali yana da alaƙa da hanci, ko kuma bukhar, ko misali kamar hayaki, wani hayaki ya fita daga ainihin jikin mutum ya shafi wannan abu, ko kuma wata ra'iha kariha kamar albasa, duk da cewa ba haramun ba, amma kuma to yana da wari, ko tafarnuwa, ko dai wani abu daban, ko abincin da baka saba ci ba. Misali mutanen da suke cin dabbobin daji ba tare da tamyizi ba, su macizai, su kaza, duk suna ci. To kai da baka saba ci ba, ko baka san ana ci ba, sai aka zo aka sha aka baka, to wannan babu shakka zai haifar da ainihin tashin zuciya. To da haka mutum ya guji wannan, amma ba wai haramun ba, dan ka yi numfashi a cikin haramun ba. Likitoci na dacen irin su Ibn Nafis da kuma malamai wanda aka san su da harkar likitanci dacen, su ma suna ba da shawara kan cewa mutum ya yanke numfashinsa a lokacin da yake shan ruwa ko lokacin da yake shan abin sha. Wanda likitoci sun yi istihsanin haka saboda kiyaye lafiya, amma ba haramun ba. Misali mutum yana shan ruwa ko yana shan madara, numfashinsa yana riƙewa, in ya zama dole ba sai ya numfashi ba, saboda ainihin rayuwar mutum, rayuwa da ake cewa gaba ɗayanta abu ɗaya ne tak, shi ne haraka, shi ne motsi. In ka lura zuciya yana motsi, in ka lura numfashi yana motsi wajen shiga da fita. Shiga da fita shine motsin numfashi. Ka fitar da mai zafi wanda ya zama ya gurbata, ba shi da amfani, sai ya fita. Fitansa shine lafiya, sai ya shigar da mai sanyi.
Ko shigarta mai kyau, wanda kuma shigarsa kuma shine ƙara lafiya. To wanda shine rayuwa. In mun duba kuma gabbai da suke taimaka mana mu yi alaƙa da harkokin waje. In an ce harkokin waje a nan, ba ana nufin ƙasa da ƙasa ba, ana nufin harkokin waje daga cikin jikinka da wajen jikinka. Ɗan adam yana da rayuwa kashi biyu: akwai rayuwa ta harkokin waje, akwai na harkokin cikin gida. Harkoki na cikin gida shine ƙwaƙwalwa, zuciya da sauran gaban da suna aiki, su ne suke riƙe da ainihin tushen rayuwarka. Wayanda su ma suna motsi. Ƙwaƙwalwa da kuke gani shi ma yana motsi, zuciya yana motsi, ruhi tana motsi. Rayuwa ta harkokin waje kuma hannu, hannayen nan guda biyu suna da alaƙa da waje wajen karɓa da bayarwa, ka ɗaga, ka aje, ka yi noma, ka haɗa wancan, ka ƙara wannan, ka rage wannan, to aiki, ka rubuta, ka yi kaza, ka ce kaza, ka ba da misali, ka ba da kwatance, ka yi amfani da hannu wajen gudanar da wata maslaha ko wata buƙata. Kaga wannan alaƙa ce daga waje, ba alaƙa ne ta cikin jiki da jiki ba. Daga nan kuma sai kafa. Kafa tana da alaƙa da ainihin siyasa ta harkokin waje. Shi yasa Allah ya danka wa hannu da kafa motsi. Duk wani motsi da za ka yi, sauran jiki ko da zai motsa, motsinsa bai kai nasu ba. Su ne za su kai ka wani wuri, su ne za ka ɗauko abu daga can ka ɗauko shi kai kusa da kai, ko daga nan kuma ka ɗauko shi ka bayar, ko daga sama kai ƙasa da shi, ko daga ƙasa kai sama da shi. Kaga wannan na'urori ne na harkokin waje, kuma duk gaba ɗaya su an gina su ne akan menene? Alal haraka. An gina su alal haraka. To harka na shine harkar tanaffus, shine numfashi. Numfashin nan kuma lokacin da zai fita, musamman ga wanda mutumin da yake shan madara ko da haka, za ka ga ruwa yana taruwa a hancinsa. Lokacin da kake sha sai ga wani ruwa ya taru. To wannan ruwan kar ya zuba a ciki. Idan kai za ka yi ci gaba da shan wannan abu da kake sha naka ne, misali ruwa ya zuba ciki za ka yi sha, to shi kenan, amma wani ba dole ba. To za ka wani zuciyarsa zai tashi kuma daidai lokacin da yake buƙata. Wannan duk menene? Duk an gina shi na kan ka'ida na rashin cutar da wani. Ka'ida a musulunci shine kar ka cutar. In kuma ya zama za ka cutar ko a cutar da kai, to a cutar da kai ya fi, amma kar ka cutar. Shi yasa za ka ga mutumin da yake cutar da mutane, za ka same shi da ainihin naƙasoshi guda uku. Naƙasan farko, baƙin jini. Duk wanda ya shahara da cutar mutane za ka gan shi da baƙin jini. Abu na biyu kuma za ka same shi da ba rashin yadda, ba a yadda da shi. Na uku kuma ba zai gama lafiya ba, amma galibi ba a sani cewa ba zai gama lafiya ba. Saboda haka idan ya zama ka cutar da wani ko ya cutar da, to ka bari ya cutar da kai ya fi, sai ka ga kai ne da nasara. Za ka shi ne wala tanaffas, amma ba wai haramun ba, mun ji dai bayani ko. Wa idza atal khala'a, idan ɗayan ku ya kai khala'a, ya je khala'a, menene khala'a? Bayan gida ko? To fala yamassa dhakarahu bi yaminihi, kada ya taɓi gabansa da hannun damansa. Fala yamassa dhakarahu bi yaminihi, kada ya taɓi gabansa da hannun damansa. Wala yatamassah bi yaminihi. Kalmar la yatamassah ba ana nufin shafa ba ne, ai ana nufin al-istinja, kada ya yi shafa irin na tsarki. Misali lokacin da ka yi amfani da duwatsu guda uku, ai nau'i na tamassuh, shafa ne. To kar ka yi amfani da hannun dama. In za ka yi tsarki da ainihin alma, kamar da muka karanta jiya, al-istinja'u bil ma, to kar ka yi amfani da hannun dama. La yatamassah bi yaminihi. Kada ya taɓi gabansa da hannun damansa, kar kuma ya yi tsarki da hannun dama. Hannun damansa wata na zuba ruwa ko yana amfani da ita, amma kuma hannun hagu ita ce za ta tsarkake al'aura. Wannan hani na cewa fala, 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 idan muka lura da shariba ahadukum fala yatanaffas, wa idza ata al-khala'a fala yamassa dhakarahu bi yaminihi, wala yatamassah bi yaminihi. Wannan la, la shine abin da ake kira hani, shine hani. To sai malamai sun ce wa hadha nahyu ajma'a alaihi ulama. Wannan nahi, hani, malamai sun yi ijma'i a kansa, sun yi ittifaqi a kansa, kamar yadda Imam Nawawi ya tabbatar. Sai jamhurin malamai sun ce nahyu tanzihi ne, bayan sun yi ittifaqi cewa hani ne da nassin hadisi gashi, sai sun ce to wani irin hani ne? Imam Nawawi ya ce jamhurin malamai sun ce nahyu tanzih, hani ne na tsafta, rashin yinsa ya fi, rashin taɓa gabanka da hannun dama shi ya fi.
Ko kai tsarki da hannun dama shi yafi, idan kai kuma ba haramun ba, ba shirka ba. Saboda haka nahyu tanzihin wa adab la nahya tahrim, ba hanin haramci ba. Wannan wasu daga cikin malamai wanda su ne mafi yawa, su ne jumhuri, su ne adadi mafi yawa. Duk da cewa jumhurin malamai su ba hujja ce qat'iyya ba. Idan an ce jumhurin malamai sun ce kaza, to kar ka ɗauka shi kenan magana ta kai ƙarshe. A'a, tana iya tashi. Ana samun mutum ɗaya kuma ya tada ita kuma ya yi. Jumhuri, a ce sun jumhuri malamai sun yawa kan abu, ruhi ta fi natsuwa da abu. Amma ba wai dan ruhi ta natsu da shi kenan gaskiya ne ba. Shi ne Imam Bukhari yana da ikhtiyarat, yana da wasu abubuwa da shi kaɗai yake banta da su, fahimtoci wanda shi kaɗai ne yake banta da su, haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kuma su suke da gaskiya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah galibin fahimtar da shi yake banta da ita ta fi daidai galibi. Na al-Imam Bukhari kusan gaba ɗaya shine daidai. Saboda yawan gogayyansu da hadisin Annabi da ainihin Alƙur'ani da malaman da suka ba, sai zama tunaninsu ya yi albarka, ya dafu. To ba zai haifi abu mara kyau ba, saboda taufikin da Allah ya musu, kuma kowannen su muwaffaq ne a zamaninsa, a iliminsa. Malaman zahiriya sun tafi akan cewa ila annahu haram, sun ce haramun ne. Dalilin su shine Annabi ya hana, idza shariba ahadukum fala, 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 wala, fala, wala, shikenan ma'ana haramun. Sun ce haram. Imam an-Nawawi ya ce, qala an-Nawawi ya ce, wa ashara ila tahrimihi jama'atun min ashabina. Yace wasu jama'a daga cikin jama'an mu, ƴan mazhaba ta mu, ƴan Shafi'iyya, sun yi ishara kan cewa haramun ne. Sun ce ai taɓa gaba da hannun dama da yin tsarki da hannun dama wannan haramun ne, ba wai makruhi ba ne. Imam Shaukani da ya zo sai ya karanci waɗannan maganganu na malamai, a ƙarshe sai ya taliki, ya ce wa huwa al-haqq, wannan shine gaskiya. Magana cewa haramun, wato rashin, wato taɓa al'aura da hannun dama haramun, da yin tsarki da ainihin hannun dama haramun, wanda wa huwa al-haqq, shine gaskiya, ji Imam Shaukani. Dalilin sa ana shine wata ƙa'ida daga cikin al-qawa'id al-fiqhiyya, ƙa'ida daga cikin ƙa'idodi na fiqh. Ƙa'idar tana cewa an-nahyu yaqtadi at-tahrim, hani yana tabbatar da haramci. Asali idan an ce ka bari, to ana nufin haram kenan, shine asali. Wala sarifa lahu, a nan kuma illa idza sarafahu sarif, sai idan wani dalili ya zo ya kauda shi daga haram, ya mai da shi makaruhi ko ya mai da shi wani abu. Saba da wannan lafazi na kafirtar da mutane ba ilimi ba, kuma ba shine wa'azi ba. Wannan shine tarwatsa jama'a, cutar da addinin mutane ne, tsoratar da mutane, kwakwalwar mutane akan abin da ba shi ba, kuma cusawa jama'a kyaman musulmi. Duk mutumin da bai bayyana fili cewa kafiri ba, kar ka shagaltu da shi, saboda babu riba. In ka kafirtar da shi, shi ba kafiri ba, kai ka kafirta. Idan kuma shi kafiri ne ka kafirtar da shi, to ai akwai mutane dubbai da suna jiran ka, su ma kuma kamata ka yi adalci ka bi su gaba ɗaya ka kafirtar da su. Shugabanni ba yawa daga su shugabanni ba ma jin daɗin su. To amma dan ba ma jin daɗi sai ka je ka mare shi misali. Kuma dan ba ma jin daɗin su, wannan ya nuna ba shugabanni ba ne. Misali mai kyau ga duniyar mu, akwai shugabanni da yawa da al'umma ba su jin daɗin su saboda wasu dalilai na rayuwa ko? To amma kuma mun yarda shugabanni ne. To me yasa ba za ka ɗauka akwai musulmai da yawa da baka jin daɗin su amma kuma musulmi ne a wasu? Me yasa ba za ka ɗauka haka ba? A rayuwa ka yarda amma kuma addini baka yarda ba. To Allah ya samu dace. Shi yasa idan ka gani Alqur'ani ko littafi an ce mushrikun, to na haqiqa, haqiqatan ake nufi. Ba al-mushrikun irin wannan lafaza da ake jifan al'umma da su ba. Qala al-mushrikun inna lanara sahibakum yu'allimukum al-qira'a. Mushrikai sun ce mu muna ganin abokinku wanda yake tare da ku, abokin zaman ku, shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana karantar da ku komai. Yu'allimukum al-qira'a. A wani hadisi yana karantar da ku kullu shay, hatta al-qira'a. Al-qira'a bil kasr, khi, wal mad, al-qira'a bi kasr al-kha wal mad, shine at-takhalli wal qu'ud lil haja. Shine ka keɓe a wani wuri da wani ba zai ganka ba, kuma ka zauna don biyan buƙata, ka zauna ka biya bukatanka ta bayan gida. Wanda shine abin da ake kira mai al-qira'a. Keɓanta da zaman biyan buƙata shine abin da ake kira al-qira'a. Sun ce annabinku ya karantar da ku komai, hatta al-qira'a. Qala ajal, ay na'am. Kalmar ajal tana nufin na'am.
Yace nahana an yastanji ahaduna bi yamini. Annabinmu ya hana mu kada ɗayan mu ya tsarki da hannun damansa. Kaga ya ce nahana, hanin haramci ko kuma hanin tanzihu adab? Tanzihu adab. Ya hana ɗayan mu kada ya tsarki da wato da hannun damansa ko wa yastaqbil al-qibla, ya fuskanci al-qibla. Wannan ma mun karanta a baya. Bayani a baya. Wa qala la yastanji ahadukum biduni thalathati ahjar. Yace annabinmu ya ce kada ɗayan ku yayi tsarki da ainihin duwatsu idan tsarki ya zama na duwatsu ne, ƙasa da duwatsu guda uku. Wannan yana tabbatar da maganar malaman da sun ce adadi ya cika duwatsu guda uku shart ne. Kuma shi ne abin da muka karanta a baya cewa shi ne ya fi rinjaye ko haka malamai suka rinjayar da shi. Wannan ma dalili ne za ka haɗa sauran dalilai na abin da ya shafi ishtirat al-thalath, kenan adadi ya cika, ba wai za a kula da inqa kawai ba. Su malaman farko wato suna ishtiratul adad saboda ya kai ka zuwa ga al-inqa, ya kai ka zuwa ga menene tsafta. Na'am, wannan hadisi ya ƙunshi cewa a kira abubuwa da sunayensu. Idan mutum mushriki ne a ce mushriki ne. Shi yasa ce qala al-mushrikun, ba ce qala fulan wa fulan wa fulan wa fulan. Wanda shi ne abin da ake kira ismu sifa. Misali kalmar 'yan kasuwa, an kira su da siffansu ne saboda ta'amulinsu da kasuwanci. Shi yasa an ce 'yan kasuwa, kowane irin kasuwa, daga nan sai a ce kasuwan kaza, kasuwan kaza, magana sai ta yi reshe. 'Yan siyasa an kira su da siffansu da alaƙarsu da ainihin siyasa, ko ba haka ba? Shi ne abin da ake kira ismu sifa. A aqida ta ahlus sunna akwai abin da ake kira al-asma' wal ahkam. Al-asma' wal ahkam, za a kira mutum da wani suna da ya cancance shi, daga nan sai a masa hukunci. Ka yi imani da Allah, to za a ce musulmi, sai a ce to haramun ne zubar da jininsa, haramun ne cin mutuncinsa, haramun ne kaza, saboda sunansa na musulmi shi ne zai ba da dama a yi masa hukunci. Kafiri ne misali, to idan kafiri bai zauna lafiya ba ya yaƙe mu, ga yadda za a yi masa, ga yadda za a yi masa ila akhiri. Wannan shi ne abin da ake kira asma wal ahkam. Mutum ba a kira shi ɓarawo sai yayi sata, idan yayi sata kuma za a ce hukuncinsa kaza, sai an tabbatar masa da sunan sata sai a ce ga hukuncinsa. Mun fahimci wannan? To a nan ba ce qala al mushrikun, wato ismu sifa kenan. An kira su da sunan siffansu, mushrikai na haƙiƙa. To dan Allah ina ga wanda ya kalli mutane lokacin Kano ba ta fi miliyan 3 a lokacin, sai an ce kafiran kaza, kafiran gari kaza misali. Wannan yayi daidai? An kira su da siffansu ne? Ko ba kuma masallatai sun fi yawa? Kuma ka'ida na cewa gari gari musulmi ne shine masallatai su yi yawa. Kowane nahiya ana kiran sallah, to gari musulmi ne, ko da arna sun fi yawa. Shi yasa Najeriya an rubuta ta daga cikin ƙasashe, ƙasar musulmi, tana da ƙasashen musulmi. In an tashi lissafi ana sa Najeriya ƙasar musulmi, saboda arewa waɗanda ba musulmi ba 'yan tsirari ne, ba ma lissafi da su. Kudu ma ƙasan Yarabawa musulmanmu suna da yawa. Har Inyamurai ma yanzu ahlus sunna musulmai suna da yawa. Saboda haka 'yan kaɗan nan da za mu yi lissafi da su. Da za a yi ƙidaya ta asali, to mu musulmi za mu kai kashi 83. Magana wai 70 kuma 50-50, wannan kaidi ne na siyasa da kuma kaidi na ainihin almasihiyyi. Amma adadinmu za mu kai 83. Wannan 83 ma an bari ne kawai. An bar wa Allah kawai, kuma adadi ya fi haka. Saboda akwai mutanen mu da yawa da zaka su siffan arna, amma ba arna ba. Sai ranar sallah, ranar juma'a. To ka ji abu. Saboda haka wannan a kira mutane da ainihin sunayensu. Mutumin da yake musulmi kar a ce masa mushriki. Al'ummar da suke musulmi, garin ilimi, misali kamar Zaria, Borno, Maiduguri, Kano, Sokoto, waɗannan wurare tun da ma tun ba a san wani abu sunan shi Najeriya ba, wannan wurare ne na ilimi na karatu. To amma ya kuma za a ce su kuma yanzu sun zama mushrikai? To shi wanda ya ce su mushrikai, shi ma cikin aikinsa ana iya samun shirka. Da kaga abin kenan. Allah ya samu dace. Wannan fa'ida ta farko. Fa'ida ta biyu, wannan ya fa'ida ta biyu, inna lanara sahibakum yu'allimukum al-khira'a. Duk wani wanda ya ce shi malami ne, baya karantar da al'ummar da suke tare da shi, to wannan ya cuce su, ya cutar da su. In babu wani wanda zai karantar da su ba, ya zama wa ainan akan mutum ya karantar da su, Bai karantar da su ba, to bai yi aikin annabi ba. Wanda ya zama zai rayu a cikin su ne kawai, amma su ba su samu komai a wajensa ba. Shi yasa malaman biɗa su suna rayuwa ne kawai a jikin mutane, amma ba su amfanar da su komai. Dan biɗa in kai biɗa ya daidai, duk abin da kai yayi daidai. Shi baya ma tunanin ka, baka ma cikin hadafin sa ma gaba ɗaya. Shi yasa zaka ga masallatan su da zawoyin su kufai ne, ba karatu. Za ka su duhu ne kawai. A taro a yi abin da za a yi, daga nan kuma shi kenan a watsa. Wanda kuma duk zawiya idan ka je a ce wai shehin zawiya tsaya ya karantar da mutane tsayin daka, ba sa yin haka. Kowa shaida ne akan wannan. To wannan ya nuna al'umma idan ana tare da su, kana tare da mutane 10 ne, mutane biyar ne, in dai har suna son addini to karantar da su abin da suka sani, abin da kai ka sani. Idan an kai abin da baka sani ba, to ka tsaya wajen. Sai a nemi wanda ya sani kuma sai a ɗauka sai a ci gaba. Kar ka yi da'awar cewa baka sani ba kuma ka nuna ka sani, to za ka hallaka su, ka hallaka kanka. Qala ajal, ya ce nahana an yastanjiya ahaduna, nahana an yastanjiya ahaduna bi yaminihi wa yastaqbil al-qibla wa qala la yastanji ahadukum bi thalathati ahjar. Waɗannan su ne fawaid a taƙaice na wannan hadisi. Sai babi na gaba, babu dalkil yadi bil ardi ba'da al-istinja'i. Babu dalkil yadi bil ardi ba'da al-istinja'i. Babin goge hannu da ƙasa. Ba wai ƙasa ana nufin yashi ba, a ƙasa haka. Sai ka goge hannu da ƙasa haka bayan tsarki, bayan kayi tsarki, ka goge wannan hannu saboda ka tsaftace su sosai. Tun farko ma idan ka zo za ka jiƙa ta da ruwa, ba busasshe haka za ka bayar, ka jiƙa ta da ruwa, in ma akwai sabulu ko wani abu ka wanke. Ba yanzu an ce akwai ruwa da ake amfani ana wankewa ba? Me sunan shi ma sunan shi? Yawa, ba sai ga masallatai da ko ina ba. Kaga lokacin da ake zaman lafiya ba su kawo shi ba. Za ga masallatai, za a shiga masallaci ga shi an kawo shi. La ilaha. Nau'i ne na tsoratar da mutane. Duk da cewa ɗabi'a yana da fa'ida, amma kar ka ɗauka shi ne zai kuɓutar da kai. Ka ce in baka yi shi ba, ba za a yi mu'amala da kai ba. Ko kuma mutum bai yi shi ba, ba za a gaisa ba. Tun da wannan ciwo ya zo, ya kashe wa, wato ya kashe wa a wilayan gaba ɗaya na gaskiya na asali? Ba yawa. In akwai ma ba yawa. To me yasa za mu yi tsoro, za mu ji tsoro? Sun kai 10 a Niger gaba ɗaya? A Niger sun kai 10? To ka gani, to me yasa hankali zai tashi ana wani kaman wani, kaman ba mu da Allah da za mu roƙe shi ya ba mu lafiya? Kaga wannan kuskure ne sosai. Idan ciwo ka ji tsoron shi sosai, to akwai yiwuwar Allah zai jarrabe ka da shi. Saboda kai ka fifita shi. Idan ka so wani kowaye da shi sama da Allah, to Allah zai jarrabe ka da wannan wani. Idan ka ji tsoron wani abu, tsoro da ba a kowa sai Allah, sai ka ce wannan abu makhluki shine zai cutar da kai, baka da mafita, to Allah zai jarrabe ka da wannan abu. Allah ya samu dace. Na'am, saboda haka babu dalki, dalki wato goge. Addalk a larabci dalaktu shay'a dalkan min babi qatala, daga babin qatala yaqtulu, ay marastuhu, na goge shi haka biyadi. Dalaktu al-arda bi na'li ay masahtuha, na goge ta da takalmi, shine dalku. Akwai shi a cikin littafai, ad-dalku wal fawru. To a littafai idan sun ce dalku suna nufin al-mashu, gogewa sosai da ƙarfi ko? Yawwa, amma a nan a hadisi akwai shi, dalkul yadi ba'da istinja'i akwai shi, amma wancan dalku babu. Gaba ɗayansa babu, ya tashi a kowane littafi. Wato wancan dalku wai cewa idan ka wanke hannu ka sake gogewa ko cuccuɗawa ko, to ba shi ma gaba ɗaya. In ka zuba ruwa haka hannu haka ka zuba ruwa, tabbas ta jiƙa shi kenan kawai. Ko da akwai datti a nan ba, wannan datti ba a itibari shi. Kar ka tsaya ka wahalar da kanka a ce kai sai ka yi kaza, ka bi hankali, wai za ka riƙe haka, za ka sake. An mai da mu duk ba mu da hankali ma kawai. To a nan ya ce addalku a nan ana nufin dalkul yadi ba'da istinja'i, wanda shine akwai shi kuma gashi kun gashi ko? Hadisi ko? To ka riƙe wannan. Wancan kuma dama ba sai ka karanta wajen ba. Tunda dai ba arziki a wajen. Yace, أخبرنا محمد بن عبد الله بن المبارك المخزومي قال حدثنا وكيع عن شريك عن إبراهيم بن جرير عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنhu أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ. Annabi ya yi alwala. Kaga nan ana magana alwala annabi ko? Yawwa, to duk abin da ya zo cikin alwala annabi shine alwala. Amma abin da bai zo ba, ya zo a littafin wani ko a kwatance kwatancen wani, to wannan bai shafe ka ba, ya shafi shi ba littafin. Yace falamma stanja, da annabi yayi tsarki, dalaka yadahu bil ardi, sai annabi ya goge hannunsa da kasa. To wannan shine dalku da ya tabbata sunna. To wannan hadisi za mu haɗa shi da hadisin da zai biyo baya, saboda akwai wani abu da ya shafe su su biyu duka. Mala ya ce akhbarana Ahmad ibn Sabbah قال حدثنا شعيب يعني ابن حرب قال حدثنا أبان ابن عبد الله البجلي قال حدثنا إبراهيم بن جرير عن أبيه قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم فأتى الخلاء فقضى الحاجة. Yace ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya je khala'a. Mun san khala'a ko? Faqada al-haja, sai ya zauna ya biya bukatarsa. Sun qala, ya ce ya Jarir, sai Annabi ya ce ya Jarir, ya ce hati ko hati tahuran, ka zo da ruwa. Tahur bi fathi ta, ruwa kenan, tuhur kuma aiki, aikin tsarki. Yace hati tahuran, wato ka zo da ainihin ruwa, ruwan tsarki, ruwan da zai tsarki da shi. Yace fa ataituhu bil ma'i, kaga ya fassara maka tahur da fa ataituhu bil ma'i, na zo masa da ruwa. Yace fastanja bil ma'i, sai Annabi ya tsarki da ruwa. Wa qala bi yadihi, sai yayi haka. Kalmar qala nan ba tana nufin ya ce da hannunsa ba, ba a cewa da hannu, ana yi, saboda a larabci alqawl ya'ti bi ma'na al-fi'l, wannan kathir cikin Qur'ani, kathir a cikin nusus na shari'a. Saboda haka fa qala bi yadihi, ay yayi haka, qala bi yadihi, yayi haka. Fadalaka biha al-ard, sai goge kasa da ita, yayi haka, saboda in ba ko wani abu wari ko dan wani abu ko wani gurbi ko wani abu haka, sai ya tafi gaba ɗaya. Saboda haka fadalaka biha al-ard. Qala Abu Abdurrahman, wa ya Abu Abdurrahman? Imam an-Nasa'i. Imam an-Nasa'i ya ce hadha ashbahu bis-sawab min hadith Sharik. Yace wannan hadisi shi yafi daidai, yafi ƙarfi, yafi dacewa da daidai da ƙarfi sama da hadisin Sharik. Ina hadisin Sharik yake? Shi ne hadisin hadisi sabiq ko? Yace wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, amma Allah ya fi sani. Sai ka bar ilimin ka, abin da ya rage ka bar wa Allah, amma ba zai shafi wasu abubuwa na yaqini ba. Na'am, a nan ba wai hadisi na Allahu a'lam ba, hadisi sahihi ne a wurinsa, amma hanyar da aka bi aka ƙarfafa wannan shi ne yake ganin Allahu a'lam. Shi a nashi fahimtar mazajen wannan isnadi sun fi inganci, amma kuma zai yi kuma za a bi wata hanya kuma wancan ya fi inganci, saboda haka Allahu a'lam. Amma wannan ba ya nuna cewa shakka cikin ainihin hadisin kansa. Mun fahimta ko? To waɗannan hadisai guda biyu, da hadisi na 50 da hadisi na 51, suna daga cikin hadisan da Imam Abu Dawud ya shiru a kansu a cikin Sunan Abi Dawud. A cikin Sunan Abi Dawud zaka ya shiru, bai inganta su ba, bai raunana su ba, shiru sakata. Sai malam Al-Mundhiri a cikin littafin sa Targhib wa Tarhib, akwai babban littafin Targhib wa Tarhib mujalladi 4, ya kai hadisai dubbai a ciki wanda suke magana kan duk abin da yake tsoratarwa da abin da yake kwadaitarwa. Shi ma haka ya ce, shi ma ya sukuti a kai. Hadisin farko a cikinsa akwai Sharik ibn Abdullahi al-Qadi. Sharik ibn Abdullahi al-Qadi mutumin Iraki ne, mutumin garin Kufa, alkali ne, kuma ya zo ya samu matsaloli daga baya ta ɓangaren haddansa. Sai sun ce wa huwa sayyi'ul hifz, yana da aibi guda biyu, yana da raunin hadda ko yana da matsala cikin hadda, haddansa tana dan muni. Mudallisun, kuma yana da tadlisi, yana da ɓoye-ɓoye. Wa qad an'anahu, kuma ya karanta wannan, ya kawo wancan hadisi da an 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 an, wa mun karanta a baya ce wannan siga ce ta rauni ko? Idan muka duba al-Makhzumi قال حدثنا وكيع عن شريك عن إبراهيم عن أبي زرعة عن أبي هريرة، siga ta an an. Muna da al'an'ana, muna da kuma al'an'ana. Al'an'ana da ainun, an an an. Al'an'ana kuma anna fulan qal anna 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 ila akhir al-hadith. Waɗannan matsaloli da guda uku. Matsala ta farko shi da sayyi'ul hifz, yana da wato muni cikin hadda. Na biyu kuma yana da tadlisi. Tadlisi In ka kawo shi a cikin mu'amala mutum da mutum shine munafinci. In ka kawo shi a hadisi kuma ana kiransa tadlisi, kamar munafinci a cikin hadisi. Wa qad an'anahu, kuma ya zo da an'ana nawa kenan? Sai Malam Albani, Sheikhul Islam Al-Albani, wannan bawan Allah nan, ya ce aibinsa na biyu akwai inqita', akwai yankewa a hadisin farko, saboda cikinsa akwai Ibrahim ibn Jarir ko? Yace saboda shi Ibrahim ibn Jarir tabbas babansa shi ya haife shi, amma ba shi ya karanta da shi ba. Lam yasma' min abi, bai ji karatu daga wajen babansa. Saboda haka akwai menene? Inqita', akwai yankewa ko? Za ka iya rayuwa da mutum, amma ba za ka iya cewa ya karanta da kai ba. Mun fahimta ko? Al-Imam An-Nasa'i mai wannan littafi babban malami ne kamar yadda muka sani a cikin tarjamarsa. Shi ya rinjayar da hadisi na biyu, ya ce hadisi na biyu hadisi ne mai ƙarfi, kuma shi ne ashbah bis sawab min hadith Sharik, saboda waɗannan matsaloli ya lura da su. To idan matsaloli kamar haka, na farko sayyi'ul hifzi, mudallis, da kuma akwai an'ana, akwai inqita', saboda Ibrahim bai ji daga mahaifinsa ba, matsaloli nawa muka samu? To me yasa zai ce Allahu a'lam? Misali kamar kai ne, misali za ka je wani wuri da mota, sai taya ta yi mai kenan, ta sace, sai ka ce to mota ta samu matsala ma Allahu a'lam. Ya daidai kenan? Ka tabbatar matsalar taya ne, ga goge ga komai, kuma ce Allahu a'lam. To kaga shi yasa wanda ba shi da malami ba zai taɓa samun ilimi daga tushensa ba, kuma ba zai san yadda ake dafa shi ba, kuma bai san yadda abu hanyoyinsa suke ba. Idan gona ba naka ba ne, misali ka je ka kama gona yau yau, gwamnati ta ce a je a yi noma shinkafa, masara, aka zuga ku, kuka je kun kama naka.
Allah ba da lada.
To duk dajin da baka sani ba cikin damuna, baka sani ba, ka kama shi da rani, to sai ka yi da na sani. Amma cikin damuna ka je ka yi yawo, an yi ruwa, sai ka bi daji, ka bi daji, sai ka ga wannan gona ga magudanar ruwa yake, ga inda ciyawa ya fita da ƙarfi, kuma ga inda ciyawa ya fita da rauni, wannan tudu ne baya samun ruwa sosai, wannan kuma rami ne, fadama ce, wannan kaza ne. Ka karance shi tsaf, sai ka zo ci kana so ka saya wannan wuri daga wancan bishiya, wancan a nan kake so ka saya, sai ka ga cinikin baya tafiya da wuri saboda an san wuri mai kyau. Amma kana zuwa an karɓe ka, to akwai matsala wajen. Mun fahimta ko? Shi yasa akwai haja, wasu haja da suna da lokacin saya, in ba lokacin su ba za ka cutu. Akwai kuma abin da yana da lokacin ka sai da shi, in ba lokacin ba za ka cutar, kuma za ka cutu. To a nan matsalolin na guda huɗu. To a ci Imamun Nasa'i a iya bincikensa na ilimin hadisi, shi yana gani da waɗannan illoli hadisi na biyu ya kamata, duk da cewa ba illoli da sun raunana hadisin farko ba, amma hadisi na biyu shine yake ganin cewa ba shi da wannan ciwo. Tunda ba shi da wannan ciwo, to shi ne kamata ya zama shi ne daidai. Haka ne ko ba haka ba? Kaga kowa ya ma haka zaka ce. Amma kuma ba zai hana shi hadisin farko da ya raunana shi, astaghfirullah, hadisin farko da ya ce hadisi na biyu ya fi shi, shi hadisin kuma zai yi kuma a samu masa isnadi daban daga wani wuri daban wanda Imamun Nasa'i iliminsa bai je wajen ba, hadisi bai zo masa ba. Ana iya samu a wani littafi daban, a wani lokaci daban, da wancan isnadi kuma ya zama sahih, yana da inganci kamar Bukhari da Muslim. Saboda haka a nan mafita a gare shi shine kada ya yanke hukunci, a'a, ya ce Allahu a'lam, wanda shi ne abin da zai kuɓutar da wuyansa. Saboda idan ka ce wannan hadisi shi ne sahih, wancan da'ifi ne, sai wani malami ya zo daga baya, to zai ci gyaran ka. Yanzu ya rufe ma ƙofa, ba za ka ci gyaran shi ba. A iya iliminsa wannan shi ne fi. Amma kuma ko da an zo an samu ƙarin bincike, saboda ana samun shawahid, ana samun mutaba'at, wanda za hanyoyi daban-daban da za su iya inganta hadisi. Kun fahimta ko? Yanzu misali, mutum ne wanda yake babansa ya shiga bariki, shi kaɗai da kuka sani, ya zo ya hayayyafa ya zama gari. Sai ku ce to shi kaɗai da duniya ba shi da ɗan uwa? Ba ku sani ba ne. Zai yiwu da kun je garin ku da kun ga dangi da yayyi da ƙanne da kowa da za ka gani. To idan ka ce shi kaɗai ne kenan, ka raba kanka da sauran mutane, ko wata rana dangantaka za ta zo ta ƙaryata ka, zumunci zai ƙaryata ka. Ko ba haka ba? To Allah samu dace. Na'am. To Imam An-Nasa'i ya ce, wa hassana an-Nawawi hadith Abi Hurairah. Al-Imam an-Nawawi lokacin da ya zo magana kan wannan hadisi sai ya saba Imam An-Nasa'i. Wanda Imam an-Nawawi shi ma babban limami ne a ilimin hadisi.
Sai ya ce hadisin Abi Hurairah shine hadisin wa kenan? Hadisin Sharik. Ya ce hadisin Abi Hurairah a cikin littafin al-Majmu' ya ce wal haqqu anna kila al-hadithayn hasan. Ya ce abin da yake shine gaskiya, dukkan hadisan guda biyu, da hadisi na biyu da hadisi na farko wanda yake shine na Sharik na Abi Hurairah, da hadisin Ibrahim ibn Jarir an abihi, gaba ɗaya suna da kyau. Yace bal la yab'ud tashihuhuma, ya ce ma ingancin su ma ba zai nisa ba, su zama sun tashi yanzu kowannen su hasan hasan ko. Yace kuma a ɗaga su zuwa daga martaban hasan zuwa martaban sahih, ya ce wannan ba manisancin al'amari ba ne. Yace li anna lahuma shahidan min hadithi Maimunata inda shaykhain. Yace kowannen su yana da hanyar ƙarfafa shi daga hadisin Ummuna Maimuna a wajen shaykhain, Bukhari da Muslim. Kaga yanzu mun samu ƙarin ilimi sama da maganar Nasa'i. Yanzu da za mu tsaya kan maganar Nasa'i, to mun tsaya a hanya. Amma in mun haɗa da magana ta Imam Nawawi, to mun kai gari. Saboda suna da shahid min hadith Maimuna inda shaykhain cikin Bukhari da Muslim. Kenan kowannen su hadisi na sahih, kuma yana da inganci, kuma za a yi aiki da ma'anarsa. Hadisin farko, babban fa'ida da muka samu shine dalku wal dalku ko? Yawwa. A shi ma alfawru da ake cewa ina yake? Ina asalinsa yake? Dalku wal fawru fawru. To, fa'idodi na waɗannan hadisai guda biyu. Fa'ida ta farko, mustahabbancin goge hannu da ƙasa bayan ka gama tsarki. Mustahabbi ne ka goge, ko kana iya haɗawa ko kana iya rabawa haka, goge sosai saboda samu tsarki. Kar ka je ka shiga jama'a ana suna shakan wani abu kai baka sani ba. Abu na biyu, jawazu istikhdami al-hurri idha radiya. Ja'izi ne mutumin da yake ɗa ba bawa ba, ja'izi ne yayi hidima ga wani kuma wani ya sa shi hidima in ya yarda. In ya yarda. Saboda cikin wancan hadisi, cikin hadisan nan an fahimci haka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi menene? Ya ce, "Ya Jarir, hati tahuran." Jarir kuma shi kuma ɗa ne ba bawa ba. Jarir ba bawan Annabi ba ne. Sahabi ne wanda yake ɗa magidanci da halinsa da komai, amma Annabi ya sa shi aiki. Sai malamai sun ce fihi jawazu istikhdam al-hurri idha radiya. In ya yarda, ba dole ba. Sai abu na uku, istihbabu khidmati al-asaghir lil akabir. Mustahabbancin hidima daga ainihin ƙanana ga manya. Ƙananan mu su yi wa manya hidima. Wannan yana daga cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan an zo an ce dukkan mu ɗaya, kaga ba za a samu hadimi ba ko? Yawwa. Saboda haka istihbabu khidmati al-asaghir lil akabir. Sai abu na huɗu, jawazu isti'anati ash-shakhsi ala tahurihi bi ghairihi. Ja'izancin ka yi amfani da wani wajen ainihin sha'anin tsarkinka, kamar buta, ruwa, waje a saya fiye wata ko da kama da wannan. Ja'izi ne ka nemi taimakon wani akan ainihin sha'anin tsarki da sallah da ibada, duk babu laifi. Khilafan liman karihahu, wasu malamai sun kyamace ka, sun ce ai girman kai ne. Kai lokacin da ka zo fuskantar Allah zaka bauta Allah shi kaɗai, to ya kamata ka yi komai da hannunka. Ka yi komai da hannunka. To wannan yana karantar da kai shehunan ɗariƙa da suke zama a kawo roba a zuba ma shehi ruwa ya yi alwala, ba haramun ba ne, ba kafirci ba ne, ba shirka ba ne. Amma za wasu suna ihu suna cewa ai wannan kaga ana masa alwala, alwala ba alwala, kaza ba kaza. Wannan haushi ne, ba ilimi ba ne. Duk da cewa sai dan yanzu misali dan biɗa yayi aiki shine abu za a ce misali ba shi da asali, a'a, ba dan biɗa zaka kalla ba. Wannan aikin da yayi ta yi mutabaka da hadisi, to shikenan aiki mai kyau, amma shi yana da matsala. Amma aikin nan yana da kyau. Yanzu misali, shehunan ɗariƙa da kace, ko ɗariƙa da kace da duk abin da suka yi ana zuba musu ruwa suna alwala ba shi da kyau, amma da za su baka kuɗi kuma yana da kyau. Zai dunkule miliyoyi, dunkule su, ce to ai bawan Allah na ga kana cikin wani hali, gaskiya ne. Da Allah ga miliyan 5. Aje, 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 aje a ci abinci. Wanda shi ya zama biɗa ko shirka ne? To me yasa ba za ka auna da wannan ba? In sun yi ba daidai ba, sunna ne ta ce ba daidai ba, ba kai ba. In sun yi daidai kuma ka ce wannan daidai ne, sai ka bar musu kayan su. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kai za ka yi adalci ba dan shi ba, dan Allah ne. To amma dan Allah ta yi wahala yanzu. To waɗannan malamai da sun ce makruhi ba dalili. Wa ya ce maka makruhi? Ai ga dalili daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi, sahabbai sun yi, duk an yi.
Saboda haka babu laifi. Shi ma ƙaramin da ka sa shi aiki, shi ma akwai wani ƙaramin can bayan sa, shi ma ya sa shi mana. Sai abu na biyar, jawazul istinja'i bil ma'i, ja'izancin yin tsarki da ruwa, khilafan liman mana'a min zalika. Sabanin malaman da suka hana, akwai malaman da sun hana tsarki da ruwa, sai dai ka yi amfani da duwatsu kawai, amma ba za ka yi da ruwa ba. To kaga wannan ba magana ce mai kyau ba, tunda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunna ce ta Annabi. Kusan ma shine ma abin da muka sani ma ko. Sai abu na shida, istihbabu al-ibtiadi an a'yunin nas, wannan mun sha karanta shi. Mustahabbancin nesantaka daga ainihin barin mutane, ka je wani wuri daban ka yi tsarki, kar ka yi kusa da mutane. Ba'da qada'il haja, wato bayan biyan buƙata, wato inda qada'il haja, za ka biya bukatan ka sai ka nisanci jama'a can, ka je can. Saboda wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dakhala ghayda, Annabi ya shiga wani daji mai yawan itatuwa ya biya bukatarsa, ya nisanci mutane kuma ya shiga wannan daji. Saboda zai yi ka nisanci mutanen da kake tare da su, amma ga wasu kuma suna zuwa daga can, kaga sai ka samu ka suturce kanka kenan. To insha Allah za mu tsaya nan, Allah ya kai mu gobe. Gobe ba wannan littafi ba, gobe wancan littafi na aqida insha Allah. Na'am.
Allah ya ƙara imani da lafiya.
Allah ya baka lafiya, malam.